أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da sake haɗuwa na jin 30 kenan ga watan Safar, jira na sallallahu alaihi ta 1444, wanda shine 28 ko? Haka ne? 25 ko? 25 ga watan tara 2022. Da ikon Allah da taimakonsa da rahamarsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan littafi. Ina ji mun tashi mun kwana ne a shafi na muna cin falalar wasu surori ko ayoyi a cikin Alƙur'ani. Falar da wasu surori ko wasu ayoyi suke da shi a cikin Alƙur'ani. Bayan da aka gama falalar Ƙur'anin gaba ɗaya da karanta shi da wajen kyautata karanta shi. Za mu tashi shafi na 116 ko? Haka ne? Hadisi na 1019. 1019. An Abi Hurairah radiyallahu anhu. Shine? Ana cewa an yi nan. To. A karanta hadisi da aiki da shi kamar yadda Malam Abubakar kuma Allah ji kansa da rahama yake fassarawa shine zaman lafiya ga musulmi. Musulmi za su zauna lafiya a rayuwarsu, kuma da rahamar Allah za su zauna lafiya a rayuwarsu ta duniya, a ta lahira, in dai ana karanta hadisi ana aiki da shi. Hadisin da za mu tashi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi qul huwallahu ahad. Allah sallallahu alaihi wasallam akan qul huwallahu ahad ya ce innaha ta'dilu thuluthal Qur'an. Lallai ita qul huwa tana daidai da 1/3 alqur'ani. Rawahu Muslim. Wa an Anas radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inni uhibbu hadhihi sura. Wani mutum ya ce ya manzo Allah, lallai ni ina ƙaunar wannan sura qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshe. Ƙala sai mai tsira da amince ce da shi inna hubbaha adkhalaka aljanna. Ƙaunar ta kwa da kake wannan zai sa ka shigar da kai aljanna. Rawahu Tirmidhi wa qala hasanun hadisin hasanun rawahu al-Bukhari fi sahihihi ta'liqan. Saboda ƙauna yana nufin imani da ita da i zai yi ƙoƙari i fahimce ta, zai kuma aiwatar da abin da yake cinta. Wannan ku shi yasa zai shigar da shi Alƙur'ani. Domin qul huwallahu cike take da bayani na kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala da bayanin suna cewa shi ya kaɗai ya cancanta a bautawa. In dai har haka ne, to duk wannan i zamo mai haka, to ko Allah zai shigar da shi aljanna.
Saboda haka qul huwallahu tana cikin manya-manyan surori da suke daidai da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. Kuma kamar yadda aka ji dai, ba ana nufin daidaita daban a lada kuma isarwa daban. Yasa ba za ka karanta qul huwallahu kafa uku a sallah ba ka ce shikenan a mamadin Fatiha, tunda ɗaya ɗaya ƙul huwa ɗaya ɗaya bisa ukun Alƙur'ani, biyu biyu bisa ukun Alƙur'ani, uku Alƙur'anin duka. Sai ka ce to shikenan, bari a sallah maimakon ma in karanta Fatiha bari in karanta ƙul huwa uku uku da zama na karanta Ƙur'anin duka. To ba sai a ce Fatihar a sallah ka ba ta yi ba. Alada ne take wannan matsayin, amma isarwa abu badin Qur'ani duka ba za ta isar ba. Wa an Uqbah bin Amir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce alam tara ayatin unzilat hadhihi al-laila? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga wata aya da aka saukar da ita a wannan daren? Lam yura misluhunna qattu, ba a taba sanin wata aya da ta sa'o dawi kamar su ba da dai. Sune qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. To shine ma'ana dama an yi qul huwallahu ahad, ka ce shine Allah makaɗaici, Allahu samad. Kamar yadda aka bayani, as-samad shine mawadaci daga barin kowa, mai cikakken siffarsa wanda kuma kowa ke da buƙata a gare shi, shine as-samad. Ya wadata, baya buƙatar komai a gun kowa. Sannan shi duk siffarsa cikakkiya ce. Duk inda aka faɗa Allah subhanahu wataala yana da siffa kaza, siffar nan tasa kamila ce. Sannan kuma wa anna jami'a khalqahu yaftaqiruna ilayhi, baki ɗayan halittar Allah mabukata ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba haife shi ba. Mai da aka ce lam yalid ta'kidi ne na ahad, domin tun an ce shi kadai ne, amma a ce bai haifa ba kamar ka ce ai wannan ba ta taso, to ai sai aka yi ƙara taukidi, bai haifa ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani da ya kasance makamanci a tare da shi. Kuma kamar yadda aka ce a hankalci a tunanin ɗan adam, a kore bai haifa ba ya fi a kore ba haife shi ba, domin ba a sa masu cewa Allah yana da uba, amma ba su da'awar Allah yana da ga su nan da yawa. An gane? Saboda haka sai aka ce lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba haife shi. Dama ai ba mai da'awar ina da mahaifi, ko? To sai qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul, ka ce a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsarin Allah da ubangijin alfalaq, safiya. Wasu na fassara alfalaq da ma'anar halitta, amma da tafsirin fassara da tafi shahara ita ce safiya. Ina neman tsarin Allah daga ubangijin safiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. Wannan akwai wanda aka keɓe cikin halittar Allah? Babu, duka kenan, domin ma ɗin mausula ce tufidul umum, daga duk sharrin halittar Allah baki ɗaya. Kaga kenan har da sharrin kanka, ko? Wa min sharri ghasiqin idza waqab, daga sharrin bayan an faɗi wannan gaba ɗaya sai aka ce daga sharrin dare idza waqab, lokacin da ya duhu. Sai aka sake wani abun nan, duk kaga ƙarin bayani akan wancan. Wa min sharrin nafathati fil uqad, daga sharrin mata masu tofi na sihiri a cikin kullin zare, irin sihirin nan da ake yi, a ja a tofa a kulla, a ja a tofa a kulla, a ja a tofa a kulla. Yawanci ana ce annafasat an yi zo daga sigar mata saboda yawanci sun fi irin wannan sihirin. Ko kuma da wasu malam suna wa min sharri annufus annafasat, daga sharrin zukata ko kawuka masu sharri, masu wannan tufa-tufan, fil uqadi, a cikin kudiri. Wa min sharri hasidin idza hasad, daga sharrin mai hasada a lokacin da i hasada.
An kawo mai hasada kamar yadda muka ce saboda har mai kambun baka ya shiga, saboda duk inda ka ga mai kambun baka yana iya yi wa mai hasada ne, amma ba kowane mai hasada yake da kambun baka ba. An gane? Duk mai kambun baka mai hasada ne, amma ba kowanne mai hasada yake mai kambun baka ba. Bisa za ka sa mutum yana da hasada ba shi da kambun baka, amma kuma kambun baka yawanci abin da yake kawo shi shine hasada. Da yawa abin da yake kawo shi hasada ce. Kuma ita hasada ita ce ka riƙa gurin ni'imar da Allah ya wa wani ta ɓare, wata baiwa da Allah ya wa wani ta ruguje ta lalace, ko kuma yadda Ibn Taymiyyah ya fassara, ka riƙa gurin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya wani ta ɓare, ko da kai ba za ka samu ba, can ta ɓare kai ka samu. Wasu malama haka suke fassara hasada, amma shi ke fassara hasada kai ta ɓare ko da kowa zai rasa. Sai dai wanda yi ta ɓare kai ka samu, to ya fi munin hasada bisa ga wannan i kawai ta ɓare ko da ba zai samu ba. Kun gane? Sai kula a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsarin Allah da ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abun bautan mutane. Duk sigar tauhidi da tauhidin rububiyya da tauhidin asma'i was sifat da tauhidin uluhiyya, duk ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala da shi. Ma'ana bi rabbin nas kaga tauhidin rububiyya ko, malikin nas tauhidin asma'i was sifat ko, ilahin nas tauhidin uluhiyya. Sai ka ce min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai sa waswasi al khannas mai ɓuya, shine shiɗan iblis. Wannan zai sa maka waswasi, da zarar ka ambaci Allah subhanahu wataala sai dakata, sai idam. Saboda haka idan kana tsarin kiran Allah subhanahu wataala kana zikiri to lokaci lokaci, to iblis sai ya riƙa ɗaga maka kafa lokaci lokaci, saboda ka nemi tsarin Allah daga gare shi da wannan surori ko da makamancin haka, sai iblis sai ya ɗaga kafa daga gare ka. Saboda haka kaga wannan yake nuna idan ka lazumci zikiri, ka lazumci bin Allah subhanahu wataala da azkar, sai ka zama dimin da'iman iblis yana nesa da kai kenan. Allazi wasu fi sudur nas, wanda yake sa wasu wasi a cikin zukatan mutane, min aljinnati wan nas, daga aljanu da mutane. Wanda yake nuna su ma aljanu suna da nasu sharrin, mutane ma suna da nasu, sai duka haɗa ka nemi kariyar Allah subhanahu wataala. Shi sa ake cewa ita kamar qul a'udhu birabbil falaq tana kana neman kariyar Allah daga abin da ya shafi gaggar jiki. Qul a'udhu birabbin nas kana neman kariyar Allah daga abin da ya shafi zuciya, ruhi. Ko? Da Allah ya tsare ka. Sai kan Allah subhanahu wataala ya karɓa maka, kenan sai ka ganka ko da wani lokaci cikin lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma kariya daga kowane irin shari a addininka da lafiyarka da mutuncinka da dukiyarka da iyalanka da dukkanin abun nan. An gane? Wannan kamar abin da ya jawo wannan, mun ƙara tunatarwa, mu ƙara tunatarwa da kanmu ne kan cewar wannan azkar su ne babban zikirin da za ka yi Allah subhanahu wataala ya kare ka, amma ka ƙoƙari ka san ma'anarsu. Kada ka riƙa yin su ba tare da ka san me kake faɗa ba. Sannan ka riƙa yin su a nitse, ka riƙa yin su a nitse. Sannan in kana yin wannan zikirin, kamar yadda ya tabbata hadisi, ya kafi ka min kulli shay, ya isar maka magani duk wani sharri, komai da komai, komai da komai. Har kullun Allah subhanahu wataala ya haɗa ma irin wannan gabar, ina jan hankalinmu da wani abubuwa, musamman ƴan uwa na sauti za su ji cewar mun saba abu wanda yake wanda ko a magani irin na zamani na likitanci, ka fi so a ce ƙwararren likita ne wanda ya san abin nan cutar da ta dame ka shi ya duba ka, saboda sanin da shaharar da ikancin shi ya san wannan maganin. To ko dama can ɗabi'ar Hausawa ce cewar duk wanda yake an gan shi bawan Allah ne, mutumin kirki ne, to duk abin da ya fito daga gare shi ko da na magani ne an furƙasa hannu biyu, saboda an san bawan Allah ne wannan.
Mutum ne mai daraja, da haka in ya bada magani sai ka ga nan da an fi kan ba shi. To duka da ƙwarewar da ganin girman na cewa wannan bawan Allah ne, to ga shugaban ƙwararru, shugaban bayin Allah shi ya bada wannan. Kaga kenan sai ka saki duk ko da cuta ce ta dame ka, aka ce jiga jiga, shi sa ake tashi daga nan a tafi Kano, wanda ana ganin a Kano, Aminu Kano ko Murtala sun fi ƙwararru likita na Allah bisa gana. To shikenan, ko da cuta ce ta same ka, kana da wani maganin wani ƙararren likita yana duba ka, ai jigari jigari likita yana duba ka, sai ka samu ƙwararre, sai ka rabu da wa, sai ka rabu da wancan jigari jigari. Duk wanda isa yana neman kariya Allah da wani miyagu ne, masharanta ne, barayi ne, yan kidnapping ne, yan fashi ne, ina neman kariyar Allah ta wata hanya ba ta irin wannan hanya ba, to ya bari. Ga shugaban ƙwararru wanda da wahayi daga Allah subhanahu wata'ala ya ba da wannan maganin. Sannan ko baka sa duk wani magani na kari da za ka samu na wani ƙwararren likita ko wani babban bawan Allah da abun nan, la'alla iya wannan kariya ta ɓarayi kawai zai maka, in ma Allah ya sa abun ya yiwu. In likita ne ƙwararre, in Allah ya sa magani ya yi, iya wannan kariyar na cutar kawai zai maka. To wannan kuka ban nake yadda nake nanata mana abubuwa shida nake lissafa mana. Farko, imanin ka tuko, wannan shine babban abu mai tsada a tattare da kai. Sannan lafiyar fa ko ina, shi ko wancan ƙwararren likita ƙarshen ta ɓangare ɗaya ya sani, ɓangare ɗaya ya sani. In kana wannan gaba ɗayan lafiyar cutar ko ina, wacce ka sani da wacce baka sani ba. Sannan iyalanka, domin kana azkar a gida za a kare ka da kai da iyalan, da kare gida a kare iyalan. Mutuncinka, domin mutunci wani abu ne mai kima. In kana yin sa, duk wani ke nufin ci kuma mutunci Allah zai kare shi, ai sharri ne ko Allah zai kare ka daga gare shi. Sannan kuma dukiyarka, abin da zai taɓa dukiyarka ai sharri ne, babban sharri ma kam. To sannan duk Allah zai kare ka. Sannan Allah zai baka lada, Allah zai baka lada. Yanzu bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, in kai uku, maganin kowane irin shari uku. Sannan wani abu mai daɗi da za mu gane cewar lalle wannan shine babban zikin da ya kamata mu riƙa, shine duk abubuwa na masu sauƙi ne, masu sauƙi ne, ba abin da zai gagaru kowa. Matuƙan mutum musulmi ne, waɗannan zikar ba za su gare shi ba. Ko da zai yi dukkanin abubuwa da ake kawo na zikiri, hailala 100 da sauransu, za ka ba za su ci masa lokacin da za su ci minti 30 ba, na safe ko na yamma, za su wuce haka ba. To ballantane baka sami wannan ba, duk kai wannan ya isa. Ayatul kursi ce, qul huwa uku, bi rabbil falaq, bi rabbin nas uku, minti nawa za ta ci maka? Hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim bakwai, minti nawa zai ci maka? Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama uku, nawa zai ci maka? Minti nawa zai ci maka? A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khala uku, minti nawa zai ci maka? Salatin annabi 10, minti nawa zai ci maka? La ilaha illallah umma 10 kana sauri za ka yi, ba za ka yi ɗarin ba, minti nawa zai ci maka? Kwata kwata za ka bai zai minti 30 ba. Duk wannan garaɓasa da za ka samu. To sannan ko baka samu iya waɗancan ba sauran, in karki wannan kaɗai ya ishe ka. Ayatul kursi, ai dai baka ce baka iya ayatul kursi ba. Kul huwa bi rabbil falaq wa rabbin nas uku. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq uku. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim uku. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Bakwai ko iya nan ka dan baka iya sauran baka iya, ya ishe ka Allah karɓa. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai wani abun nan akan Fatiha, na ce rana ana kiran abun nan Fatiha suratul ruqya, magani surar ruqya, za a yi ruqya da ita. Idan farko dai Ibn Qayyim ya yi rashin lafiya, ya je aikin hajji, sai rashin lafiya ta kama shi, sai ya samu zanzai daga karanta Fatiha kafa 7 yana sha, nan da ya warke. An ce da yawa mutane sun amfani da wannan abun ya sun warke.
Kuma dama an sa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara tabbatar da wannan lokacin da wasu mutane suna tafiya suka nemi mutane sauke su a wani guri, ba sauke su ba, har dai kuma suna zaune can waje ɗaya, sai shugaban garin kurama ta harbe shi. Ƙarshe suka zo suka nemi gudunmuwarsu, suka ce ku da kuka samu kaza, sai dai aka tsadance dai. Ƙarshe suka karanta musu Fatiha, shikenan nan take kunama ya zama wa da kasan ka kwance dabba daga dabaibayi. To ko ba zanzan yanzu, ko ba zanzan yanzu ka sami ka riƙa samu ruwa kana karanta Fatiha kafa bakwai, in ka ƙara da Ayatul Kursi da salatin annabi madalla kana sha, za ka yi mamaki lafiyar da za ka samu. Allah ya sa mana kuma san ba na sha gaya mana cewa sirrin abin da yake cikin littattafan da Allah subhanahu wataala ya saukar gaba ɗayan sai aka ɗauko aka sa Alƙur'ani, aka ɗauko sirrin da yake cikin Alƙur'ani gaba ɗaya aka sa a Fatiha, sai aka ɗauko sirrin da yake cikin gaba ɗaya sirrin sai aka ajiye shi a iyaka na abu da iyaka nasta'in. Me yasa aka yi haka? Saboda girman Ubangiji, kuma ta ƙunshi aya ce da ta ƙunshi dukkanin tauhidin rububiyya ko da uluhiyya da asma'i was sifat, ko babu? Iyaka kaɗin suna ne, lamiri ba suna ba ne? Na'budu tauhidin uluhiyya, wa iyaka nasta'in ko tauhidin me? Shi ma uluhiyya ne. Saboda duk ta ƙunshi shi, tana ɗaya daga cikin ayoyin da suka ƙunshi dukkan nau'ukan tauhidi ita kaɗai. Duk za ka ga duk hidimar da faman da ake da sauran ayoyin da ake Qur'ani na duk wannan gun ake so a ja hankalin mu imani da shi wannan aya. Yasa sirrin gaba ɗaya ƙari a cikinta. Allah ya sa mu dace. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awwadhu min ar-rijal. Kuma wallahi ko sauri kake zaka tafi daga yin sallah asuba, zaka gona ko zaka gurin aiki ko zaka yi tafiya, shikenan ba wahala. Ayatul Kursi kar ka sake baka yi Ayatul Kursi ba da safe. Kar ka sake baka qul huwallahu bi rabbil falaq bi rabbin nas uku ba da safe. Ya kafi ka min kulli shay, zai kare ka daga kowanne hatsari. Hatsari ma ko da shari ko ba shari ba ne hatsari, duk Allah zai kare ka. Ko hatsarin abin da kake tafiya, ko a wani zo da ke ka, ko abun hawan isa matsala, duk Allah zai kare ka. Amma kai ƙoƙari, kai ƙoƙari ɗan uwa, kai ƙoƙari ka san me kake faɗa. Halarto girman abin da kake faɗa. Ka kalli qul huwallahu na ita kadai tana daidai da karan, tana daidai da Qur'ani ɗaya cikin uku. Babu wahala. Ba dole ba ne sai ka zauna dirsha. An yadda fazkurullahi qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ku ambaci Allah ko kuna tsaye, ko kuna zaune, ko kuna makwanci, ko kuna tafiya. Shi daɗin zikiri sa ai zikiri ya sauƙi, sauƙinsa ya yi ma ya kai sauƙi. Dama can shari'a Allah sauƙi ce, amma zikiri sauƙinsa ya kai sauƙi. Ba dole sai da alula ba, ba dole sai kana zaune ba. Duk yanayin da ka samu kanka, in dai ba kana cin tsuguno ba, shine kaɗai ba za ka yi zikiri ba. Eh? Eh? Tsuguno nake ne, ba tsoro ba, tsuguno nake. Wa an abi cikin tsoro na sannan ma za a kira Allah. Wa an Abi Sa'id da Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awwadhu min al-jan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari daga aljanu. Wa ainul insan, da kanmun bakan dan adam. Abinda Bahaushe yake cewa maita, babu maita a musulunci sai dai kambun baka. Maita ita wani camfi ne kawai da shirka ta mutane, amma ba wai abu ne da yake abun nan ba. Hatta nazaratul mu'awwizatani, har sai da qula'uzai suka sauka. Falamma nazala ta lokacin da suka sauka, akhadha bihima wa taraka ma suwahuma, sai ɗau yin zikiri da su, ibar wancan zikirin da yake alamu ni auzu bika minal jan wa ainil ins, sai idena sai kuma karanta waɗannan kawai.
Rawahu Tirmidhi wa qala hasan, hadithun hasan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man qara'a qala min al-Qur'ani sura, min al-Qur'ani suratun 30 aya shafa'at li rajulin hatta ghufira lahu. Al-Qur'ani akwai wata sura mai aya 30 da ta ceci wani mutum har sai da aka gafarta masa. Wa hiya tabarakal ladzi bi yadihi mulk. Ita kuma ana so karanta duk dare, karanta ta. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, qala hadithun hasan. Wa fi riwaya Abi Dawud tashfa, tana ceto. Har karanta suratul Malik duk dare. وعن أبي سعيد وعن أبي مسعود الخدري وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه. Duk wanda yake karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara a dare, kafatahu, sun isar masa. Muttafaqun alaihi. Kafatahu, in dai a dare kana karanta amanar rasul zuwa ƙarshe, sun isar maka. Shine nan kafatahul makruh tilkan laila, sun isar masa sharrin duk wani abin ki na wannan daren. Wakila kafatahu min qiyamil layli, wasu suka ce sun isar masa a qiyamul layli. Idan ya sa yana sa yana yana ya saba yana qiyamul layli, to bai samu dawa bai karanta, ya karanta amanar rasul. Allah kubra su kawo kubra a kawo mu abu nan, samu ruwa ma mara sanyi, mara sanyi. Kafata sun isar masa min qiyamul layli, daga abin da ya shafi qiyamul layli. So su ma dai kaga in ka karanta ayatul kursi, ayatul kursi ba sanyi ko? Ka karanta ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, kai karanta amanar rasul, to shikenan kafa tahu sun isarwa bawa duk wani abu da zai shafe shi na sharrin dare ko menene, kafa tahu. Allah sa mu dace. A shafi na 122 ko? Wan Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala, daga Ubay dan Ka'ab Allah ya kara masa ya dace. Shine ko? 118. To, wani Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa ya dace, la taj'alu buyutakum maqabir, kada ku mai da gidajenku makabartu, kada ku mai da gidajenku makabartu. Inna shaytana yanfiru min albayti allazi tuqra'u fihi suratul baqara, lalle shaytan yana gujewa gida da ake karanta suratul baqara a cikin sa. Hadisi Muslim ne rawaito shi. La taj'alu buyutakum maqabir, kada ku mai da gidajenku makabartu. Dan me ake nufi? Eh? Ba.
Kaga makabarta ce ne kawai da ba a yin sallah.
Yawwa.
Wato a dinga yawaita naku a cikin gida.
Yawwa.
Bayan makabarta da ba a yi.
Ba a yin sallah. Wannan shi ne. A sallah ba a yin sallah a makabarta. Da haka idan gida aka mai da shi ba a na filfili, an mai da shi kamar makabarta. Duk da akwai sallar da ake yi a makabarta, wacce ce? Eh? Ya kai shiru. Ana sallar jana'iza, kamar za a iya ɗaukan gawar aje makabarta a yi sallace ta nan, ba komai. Haka idan baka sallaci mutum ba a abin nan, za ka iya ji a kabarinsa kai sallah. Amma in ba ita ba, sallar farilla ta nafila ba a yin sa a makabarta. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah a kabari, ya hana a zauna a kansa. Alaikum assalam.
Dangane da sallar da mutumin da ba ka samu damar sallatar gida ba.
Eh.
Da aka rufe shi.
Eh.
To za ka yi sallar ne kamar yadda ake gabatar da ita a gida kenan?
Ita
Ko kuwa tana yanayin halin ya sha bambam?
A'a, ba wani bambanci. Yadda ake sallar gawa, sallar jana'iza, haka zaka je can kabarin sa kai. Haka zaka je kabarin sa kai. Ba wani bambanci. An gane? Sai dai kawai sun ce sai idan ka riski ka bayan mutuwarsa kana da abun nan. Misali wanda kai ɗan shekara, mutum ɗan shekara 20 ne, wanda ya mutu shekararsa 25, ba za ka je ka masa sallah ba. An gane? Amma idan misali lokacin da yi mutu kana ka mutum ya balaga, to ko da baka masa sallah ba yayi shekaru da mutuwa, za ka iya ka je kai masa sallah. Misali na yi wannan kawai da shi, mutum ne ya yi shekara 20 da mutuwa, yau shi kuma wanda zai je isa da ɗan shekara 20 ne, to ba zai je masa ba.
Ya mutu tun kafin a haife shi.
Tun kan haife shi. Wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abal Munzir, ya Abal Munzir, ya baban Munzir. Ana wa Ubay ibn Ka'ab kinaya da Abal Munzir. Atadari ayi ayat, atadari ayi ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin baban Munzir ka kusan wacce aya ce wacce kake tare da ita a littafin Allah tafi girma? Ka kusan wacce aya ce wacce kake ɗauke da ita cikin littafin Allah mafi girma? An gane tabbayar? Qultu, sai na ce ji shi Ubayyu. Wato ya ce da shi kake tare da ita saboda hafizi ne, gangaran ne, kafi gwani. Shine shugaban gangaran. Hatta a lahira an ce shugaban shine sayyidul qurra, shugaban makaranta alqur'ani. Gangaran ne sosai Ubayyu. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka kusan cikin littafin Allah da kake tare da shi ka haddace, ka kusan wace aya ce tafi girma? Qultu, sai nace Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, a izuwa ƙarshe. Fa daraba fi sadari, sai manzo Allah ya bugi kirjina. Me yake nufi wannan? Jinjina masa. Wa qala ya ce liyahnikal ilmu abal munzir. Kai, lallai da sannu ilimi zai maka sauƙi ya baban munzir. Warsukihi fi qalbika, da sannu ilimi zai maka sauƙi, zaka tabbatar mai ilimi. Eh, addu'a ce masa. Da sannu kai, kamar madalla da ilimin nan naka da tabbatarsa a zuciyarka. To mai za mu ɗauka wannan hadisi? A shaida a fili ike falal ayatul kursi ita ce aya mafi girma alqur'ani, ba sura ba. Sura Fatiha ce, amma aya ayatul kursi ce. Wannan shine a shahid. Ba haka za mu fahimci wani abu? Yau.
Karanta misali wani ɗalibi ya yi bajinta wani abu da bai shi bajinta yana da ƙwarin gwiwa da jajircewa.
Barakallah, dama nan saboda na san yawanci akwai malaman makarantu da yawa. Ashe in ɗalibi ya amsa tambaya ana jinjina masa, har ma kenan ta kama da masa kyauta ana yi masa. Ba rashin adalci ba ne. Ko a masa addu'a ba rashin adalci ba ne. Ba wani abu ne na san kai ba, in dai bajinta. Kun gane?
Sannan malami zai dinga iya ba da ilimi da tambaya ba wai kawai.
Nau'in jefa tambayan nan, ashe kun ga wata sunna ce a jefa tambaya cikin abokan karatu. Wata ita ma ina taimakawa wajen ƙara fito da ƙwaƙwalwar mutane a samu wani fice domin ya taimaki wani ma nan gaba shi mai irin nan doke wannan da ya ji an ci kaza ya sani kai tsaya kawai faɗa. Kuma ko da misali ba Ko da misali kai tunaninka haka ne, kar ka ji kunya faɗa, ƙara ka faɗa a ce ba haka ba ne, a faɗi daidai ɗin ka gane da kai shiru ka nan. An gane? Kuma ko da a makarantu na haka na yara abin nan, a ce har a yi musu kyauta, ashe yaro da ibajinta, ashe ba rashin adalci ba ne. In dai an tabbata, a tabbatar da an yi adalci. An gane? Allah sa mu dace. Sai shafi na 120 shine ko? Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi zakati Ramadan. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakkala ni in kula da zakar Ramadan, wacce ke na zakatul fitr ko zakar da kai. Fata ni atin ya bani ita ce in je in kula da ita kafin a tara ta a raba wa mutane. Fata ni atin, sai wani mai zuwa izo min, waje alaiha su min ta'ami, sai je yana kamfata abincin nan. Fa khastu taraf, sai na riƙe shi. Fa qultu, sai nace la Arfa annaka ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle ba makawa sai na kai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai mutum ne ce inni muhtaj, ni ina da buƙata. Wallahi buka wa alai iyali, wallahi kaga yanayin da ake ciki, kai dai ba sai an gaya maka ba, gashi ina da iyali. Wa bi haja shadida, ina da matsananciyar buƙata, a wani yanayi ake ci kamar da irin yanayi yanzu. Farahimtu, sai Abu Hurairah ya ce sai na ji tausayin sa, fa qallaitu anhu, sai na ƙyale shi. Fa subatu, da gari iwaye na zo, fa qala, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam lalatin a sallah asuba. Fa qala sallallahu alaihi wasallam ya Aba Hurairah, ma fa'ala asiru kalbariha? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin sai ya ce ya Abu Hurairah, ya ku kai, ya kai da wanda ka kama jiyan nan, ya kai da wanda ka kama jiyan nan ko ka aya min ayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ko akwai aya daga cikin ayatin Annabi, don ba gaya masa ba, yana ganin sai ce ya Abu Huraira, ma fa'ala asiru kalbariha, ya kai da wanda ka kama jiyan nan? Kuntu, sai na ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, shaka haja wa iyali, shaka hajatan wa iyali, ya kai min karar yana da tsananin buƙata ne, gashi ina da iyali da yawa. Farahimtu shi sa na ji tausayin sa, fa kallaitu sabilahu, sai da ƙyale shi ya tafi. Fa qala, sai matsira da amincin Allah tabbata gare shi ce amma innahu qad kazabaka wa sayud, amma hakika shi ƙarya yi maka kuma zai komo, ƙarya yi maka kuma zai komo. Wannan ɓara ya shiga uku. Kun san shiga ukun da i? Eh? Kun san shiga ukun da i? Da Annabi ce zai komo. Tun da ya ce zai komo to ya shiga uku, lalle zai sa tsaron da bai taɓa don ya sa kaga ko da gaya masa fa yi labari, gaya masa i, ya ce ai ƙarya yake zai komo. Abu da zai ɗau mataki da sake sa ido, ballanta ne ba fa gaya masa i ba. Yana ganin sa ya ce akwai kaza kaza kaza, ya ce ai kaji kaji ya Rasulullah, ya ce to ƙarya yake maka amma zai komo. Kaga zai ya ƙara lalle kam zai ɗau mataki. Fa araftu annahu sayud, dama sai na gane eh tabbar ka zai dawo. Da kaulin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farsattu, sai dai dakonsa. Kaga da ba tsaro ya kama shi, amma ballanta ne yanzu da ba shi da nassi ya tsare kayansa, ballanta ina da nassin lallai ɓarawo zai zo. Kaga dole ya tsau mataki sosai, yasa nace ya shiga uku. Farasattu, sai dai dakonsa. Fa ja ya hasu min dan, sai ku gashi yana kamfata abincin nan. Fa qultu, sai nace la Arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lallai yau sai na kai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala da'ani, sai shi ɓarawon nan ce ƙyale ni, fa inni mutaj, lalle fa ina da buƙata, wa alai iyalu, ina da iyali, la Audu, amma ka ƙyale daga ba zan sake komowa ba. An gane? Farahimtu, sai na tausayin sa, domin ya saboda Abu Hurairah ya san yanayin da ake ciki kuma ya marerece masa. Wa kallaitu sabilahu, ko sai na ƙyale shi ya tafi. Me yasa yanzu wannan tare da ya me yasa Abu Hurairah ya ƙyale shi? A'a, Bai zarge shi ba da dan me baka zo da shi ba? Tun da ya ji bai zarge shi ba, abinda kawai aka bashi cewa zai dawo. To shi abu da aka yanzu ma ashe kenan ya dawo dai, kuma dai bai ci nasara ba, ya sake kama shi. Sannan ya sake ta zai kai, ya sake marerece masa. To tun da tausayi irin na sahabi musulmi, kuma su musulmi irin sahabi, sai ya ce to ya ƙyale shi. Ba su ba ta sai nawa ya gari, iji Abu Huraira. Fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mi ila da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da ni, ya Aba Hurairata, ma fa'ala asiruka bariha, ya kaida wanda ka kama jiyan nan? Yana zuwa sai sake masa haka. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya manzan Allah, shaka hajatan wa iyalan, ya kamun karar koce-kocen tsananin buƙatar da yake ciki da cewa ina da nauyin iyalai da yawa. Farahimtu, sai na ji tausayinsa, wa kallaitu sabilahu, sai na ƙyale shi ya tafi. Fa qala, sai ira da an Allah ta tabbata gare shi, innahu qad kadhabaka wa sayud, haƙiƙa ƙarya yake maka, amma fa zai dawo. Farsatu salisa, sai na sake dakonsa a karo na uku. Fa ja'a yahsu min at'am, sai zo yana kambata abincin nan. Fa khastuhu, sai taraf sai na riƙe shi. Fa qultu la arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lalle yau sai na kai ka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha akiru salas marra, wannan fa karo na uku kenan, shine na ƙarshe. Innaka tazumu annaka la ta'udu thumma ta'udu, karo na uku kenan da kake cewa ba za ka komo ba sannan ka dawo, da haka an yi na ƙarshe, karo uku na ƙarshe. Faƙala, sai ce, da'ani, ƙyale ni, fa inni u'allimuka kalimati, zan sanar da kai wasu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha, Allah zai amfana da kai su. Ƙyale ni in gaya maka wasu kalmomi da na tabbata Allah zai amfana da kai da su. Qultu ma hunna, sai na ci iji Abu Hurairah, menene su? Ƙara sai ce, idza awata ila firashika, in ka zo zaka kwanta, fa qara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi. Fa innahu lan yazalu alayka min Allah hafiz, lalle in ka karanta ayatul kursi lokacin da zaka kwanta, haƙiƙa mai tsaro ba zai gushe a gare ka ba daga Allah. Allah zai turo wani mai tsaro daga gare ka ya tsare ka. Wala yaqribuka shaytanu, ba shaytanu, ba wani kowanne irin shaytan da zai kusantar ka hatta tusbiha, har Allah sa gari waye. Fa kallaitu sabila, sai na ƙyale shi. Ba su ba gari na waye gari. Fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina da amincin Allah sabata gare shi, ce da ni, ma fa'ala asiru karbariha, ya kai da wanda ka kama jiyan nan? Qultu, sai da ce, ya Rasulullah, manzo Allah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allah biha. Kun ga a wannan karo na uku ya ƙyale shi ne don a baya karo na ɗaya da na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zargin sa akan dan me ka bar shi ba. Da ya ce lalle in ka kama ka sake barin sa, to ba zai bar shi ba. To ganin ba a zarge shi ba, ba a masa magana cewa dan me yake bar shi ba, shi yasa har karo na uku ma bai zo da shi ba. Amma ba da haka ba, ko mai ce zai gaya masa sai ya zo da shi. Saboda haka sai da yi nawa gari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma fa'ala asiru karbariha, me kai da abokin ya kai da wani kama ɗin nan jiya? Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya manzo Allah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allah biha. Rayawa ce ya raya cewa zai koya min wasu kalmomi, zai sanar da ni wasu kalmomi da Allah zai amfanar da ni da su. Fa kallaitu sabilahu, wannan ta sa ni kuma na ƙyale shi. Qala wa ma hiya, me ce da kai, me su da ita? Kultu, sai nace, qala li, ya ce min, idza awata ila firashika, ya ce da ni in za ka kwanta a shimfiɗarka, fa qara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, min awwaliha, tun daga farkonta, hatta taktimal aya, haka kammala aya. Kana har daga farko Allahu la ilaha illa huwa har zuwa huwa al-aliyyul azim. Wa qala li, sai ce mun, la yazalu alaykum min Allah hafiz, in kai haka wani mai tsaro ba zai gushe daga Allah a gare ka ba. Wani mai tsaro, wani mai kariya, mai kiyayewa ba zai daga wajen Allah ba zai gushe a kanka ba, a gare ka ba. Wala ya qarbaka shaytanu, ba wani shaydan da zai iya kusantar ka hatta tusbiha, har Allah ya sa gari, haka kawai gari.
Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma innahu qad sadaqaka, amma dai gaskiya gaskiya ya ga maka, lalle shi a nan ya ga maka gaskiya. Wa huwa kazum, amma fa kazum siga ce mubalaga ko me za mu kiyaye mu ce mugun makaryaci ko? Domin kazum siga ce mubalaga, mugun makaryaci. Ta'ala ma tuqadibu منذ 3 ayyam ya Abu Hurairah, ya bawar ka kusan da wa kuke maganan wannan tattaunawa tun tsawon kwana 3 nan? Qultu la. Ce sai ne kala ya ce zaka shaydan, wani shaydani, wani shaydan. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi. To kaga ana ko baka ce komai ba, kaga dai balal ayatul kursi. Kuma duk sanda za ka kake so ka ƙara ganin abun nan ɗin, ka ɗauko hadisin ka kar la yazalu alayka min Allah hafiz da siga na kira ko min Allah, min Allah. In duk za a ɗauko CIA da ya suna ɗaya hukumar abu duk a tara maka, da FBI da ta Rasha ma duk a tara, ƙungiyar tsaro ta wasu da waye duk a tara maka, Allah ba za ka samu wannan tsaron ba. In kuma duk an sali an tara ma duk jami'an tsaron ƙasar da an tara wani abu ɗaya za su iya kare maka. In ma fa Allah ya sa tsaron ya yi, abu ɗaya za su kare maka gangan jiki, ba su iya kare maka zuciya ba. Shi ko wannan zai kare maka abun nan ɗin zuciya, a kare gangan jikin. Kuma ma misali ka ƙaddara akwai ƙaddara ta faɗa baka samu kariya babban jiki ba, gangan jiki ba, idan an kare maka zuciya ka yi asara, nan ma riba take. To shine fa'idar zikiri kenan, shine fa'idar da falala da yake na riƙon irin zikirin da izo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba za ka taɓa samun irinsa ba. Duk wani irin sa shi ya gama asara, budin budin kawai yake wallahi. Duk kariyar da za a yi ma, a dai maka ta gangan jiki ita man Allah ya ga dama, amma ba za a yi maka ta zuciya ba. Wannan ku za a yi maka kariya ta zuciya, ta imani kenan. Ka ce Allahu la ilaha illahu, Allah wanda babu wani cancancin bauta a sama ko ƙasa in ba shi ba, alhayyu rayayye, alqayyum wanda i wadata da kansa, kowa yake da yake kuma iyawa kowa ibiya kowa bukatarsa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, yangadi ba iya tasa balle bacci. Lahu ma fis samawati ma fil ard, lahu ma fis samawati ma fil ard. Suka ce har nan wani abu aka fara gabatar da kabar kafin mubtada. Ai yadda abu yake, ma fis samawati ma fil ard lahu ne, sai aka ce lahu. Eh, abin duk da ke cin sammai da ƙasai mallakinsa ne. Man zalla zai shafa'u indahu illa bi, wa zai iya ceto a gurin Allah in ba da izinin Allah ba? Babu kenan mai ceto sai da izinin Allah. Ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum, yana sanin abin da yake gaba ga halitta a khalfahum da abin da yake bayan su. Kamar yadda ya ce gaba a gun gaba ita ce inna aka sa a gaba ko baina aydihim kenan abin da aka sa a gaba, ma khalfahum abin da aka bari a baya. Wala yuhituna ko ya'lamu ma baina wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba su halitta kab ba su da ikon san ainihin waye Allah ba da abin da Allah subhanahu wataala ya so su sani shi ba. Ko ku ba su da irin sanin su san ilimi duka na Allah in ba iya abin da Allah ya so ya sanar da su ba. Fasara biyu suke. Halitta kaf ba su da ikon su san yadda ainihin Allah yake in ba da iya abin da Allah ya so su san shi ba. Ko kuma wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba su da ikon su san wani abu na ilimi kaf ɗinsa sai ɗan iya abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da su. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Ya'lam ko wala yu'uduhu ko wala yu'uduhu hifzuhuma, tsare sama ko ba haka ba ne? Wala yu'uduhu hifzuhu wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursinsa ya yalwaci sammai da ƙasai. Kursi shine gun da Allah subhanahu wataala kamar da Ibn Abbas ya fassara yake dora kujerar da Allah yake dora Digadigansa ya kaifiyar take, wallahu alam. Kuma kursi shine mafi girman halitta biyu, kamar yadda idan ka ɗau samman nan da ƙasa, ba an cewa daga nan tafiya shekara 500, kaurin ɗakin ɗin tafiya shekara 500, can ma tafiya shekara 100, haka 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 je ta bakwai, har ka je illa ma sha Allah, har ka je har ka je har ka je haɗa samman da kuma ƙasan duka. In aka haɗa aka je aka haɗa a kursi, ba tafi ka ɗau zobe ka jefa a ƙurgurmin jeji ba, kamar jejin Falgore. Ka wurga zobe a jejin Falgore kana jirgin sama, ko da wace na'ura sai an shekaru ka gano shi, in ma iya gano shi. To da kursi, to in ka ɗau kuma kursin ka sa shi al'arshi, to fifikon al'arshi yawa kursi kamar fifikon da kursi yawa sauran halitta ne. Kenan shi ma sai ka ce kursi in ka sa shi kamar al'arshi, kamar ka jefa zobe ne a ƙurgurmin jeji. Su tsare su baya na wayar Allah. Ai in ai shi yasa duk wanda bai imani ba kawai wallahi ya gama asara, ya gama yawo. Rayuwar banza iki. Wallahi rayuwar banza iki. In dai baka da imani, ai kuma shikenan wallahi sunanka ta so, sai dai inda abin da yafi sori a gaya maka. Wallahi rayuwar banza za ka yi, sai ka kwamace kwanda Allah bai halitta ka ba. Wala udu yafzuhu ma tsare su ba zai baya na wayar Allah. Wa huwa al-aliyyul azim, shine Allah maɗaukaki mai girma. Kai bismillah karanta amanar rasul ka fita ka min kulli shay. Kai bismillah in ka ya karanta kuliya, saboda akwai hadisi da yake kana karanta ta lokacin kwanta za a tsarkake ka daga shirka lokacin kwanciya. Qul huwa rabi baki kenan, su ka iya shafawa uku ko kai biyu ka shafa ba ka tsaya alhamdulillah. To wannan hadisi dai a fili yake cewa ayatul kursi ita ce mafi girman aya, kuma ga abin da mai karanta wanda zai kwanta bacci ga sauƙi, ba za ta ci maka minti 3 ba. Ko ba lasa? Ka gani?
Ana kawo da abin da zan fahimta a wannan hadisi. Shi Abu Hurairah ya ce rahama.
Eh.
Sai da annabi ba shi tabbacin wannan abu, tun shi ne ya gaya masa, ya raya masa kawai.
Yawwa eh.
Amma sai da annabi ba ya confirm stamp abin sa da ya tabbata.
Wato kaga abin da zai burge ka, Abu Hurairah tunda da ya san ayatul kursi, ya yadda da ayatul kursi, bayanin da i shine ice da shi za'ama, za'aman sai annabi ya tabbatar masa zai zamo tabbas. To dama hadisi ne da an sani ya ƙunshi darussa da yawa. Daga ciki akwai bayan a shahid in ka cire wanne ne zaka ce kamar shine babba na biyu?
Gaskiya ko daga baki.
Gaskiya ko daga wa ta zo ana karɓa, kowaye ana karɓar gaskiya daga mafi ƙarya, mafi kafircin duniya. Domin ko ba wanda Iblis mai kafirci, yau gashi Annabi sallallahu alaihi da kansa ya karɓi gaskiyarsa. Shi yasa suke cewa ashe da yawa a kafirai suna gasgata wani abu da mu'mini suka yi imani da shi, duk da su kafirai ne ba su imani. Daga Iblis ya gasgata ayatul kursi, ya san tana Allah yana ba da wannan tsaron da karanta ta, amma shi kuma bai yadda ba. Bisa kawai ka iya cewa in dai har Iblis an Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi girman halittar Allah ya yadda da gaskiyar mafi girman fajircin Allah, a hikinan ba wannan in ya zo da gaskiya ba za a karɓa kai ba za a karɓa ba. Ko ba haka ba ne? Shi ne mafi girman halittar Allah da gaskiyarsu, mafi gaskiyar halittar Allah ya zo da ya yadda da gaskiyar mafi ƙaryar halittar Allah. A inda shi ne na ce gaskiyar mafi ƙaryar halittar Allah. To kaga kenan ba wanda zai zo da gaskiya ba za ka karɓa ba. Saboda haka a taƙaice duk wanda zo da gaskiya kawai karɓa ake. Yasa rashin ƙin karɓa gaskiyar mai gaskiya alama ce ta girman kai. Kuma duk wanda yake ina in mutum yana da girman kai, ko da misalin ƙwayar zarra ne, to Allah ba zai shigar da shi aljanna ba.
Sannan ya nuna cewar
Wannan yana nuna hadisin wasu na magana da awar ya san gani kenan. Ko kawai saboda baya gurin.
A'a, ai wannan ba magana sau nawa ana irin wannan. Ba za a yi wahayi ya gaya masa ba ga abin da ya faru. Ai shine aya dama daga cikin abin ai kawo abin da ba a sani ba na gaibin. Ai shine alamar annabtar. Wahayi ake masa a ce kaza. Saboda haka aya shi sa ma na ce wannan aya ce daga ayatin, ma'ana mu'jiza ce daga cikin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya ce da shi ya koyi da wani da mutumin kajiya.
Zai tambaye shi ma ya suka yi. Inda akwai magana sun yi da ai ba zai tambaye shi ya suka yi.
Yawwa, domin
Alama ya gani a
A'a, ai tambayar da shi tambayar da yake ta magana da sanin da ai kai malam da ya san ma ai ba zai ma tambaye ya suka yi tattauna din ba ma. Da ka ga wani baya buƙatar su ma tambaya ya san kuma irin wannan.
Eh, a ya ko da an gaya masa yadda suka tattauna din, amma yana so in nuna masa ji daga bakinsa, ai kaga bayanin hakan daga bakinsa zai fi fitar da karatun sosai yadda ake so. Yasa ya tambaye shi ya kwai da shi.
Wani malami yana ta ayi wancan za a ce yana ya kawo wannan dalili a dalili.
Ya san gaibi.
Shi abu a da fahimtar sa.
A Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Ai wannan ba gaibi ba ne, wahayi, ai wahayi aka, in ka duba duk shari'a za a ce wahayi aka masa, aka ce ga abin da ya faru tsakanin Abu Huraira da Shaiɗan. Amma gaban da za a gaya masa shaidan ne bata zo ba, shi sa yake cewa ya kai da wani ka kama jiya. Sau da yawa za a zo a ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayani ko ya tambayi bayanin kaza bayan baya gun akai, saboda an yi wahayi an gaya masa. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ai ba cewa ba sanin gaibi ba ne, ai an san wahayi aka gaya masa. Sannan yana nuna cewar a yashe shedanu aljanu kenan suna irin suna kamanceceniya da mutum. Kafin nan inda za mu gane bayan Iblis ma hatta bai Yahude ya zo ya ce wata wani bai Yahude habaru ne min ahbari Yahudu, wani bai Yahude daga cikin malaman Yahudawa, kamar da Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi, ya zo ya ce da ya manzan Allah, ta yi ma ya Muhammad, mu mun samu a littafin ma'ana Taura cewar Allah subhanahu wata'ala zai sanya sammai a fi usbu'in, isa ƙasai a ɗan yatsa, isa bishiyoyi a ɗan yatsa, isa ƙasa da su ƙanƙara a ɗan yatsa, isa sauran halittu a ɗan yatsa. Sanar salama sai kuma ya ce anal malik, anal malik, ba duk ya sa wannan halittu a ɗan yatsa. Sanar salama kawai sai ya fashe da dariya, har sai da haƙoransa na gaba suka fito. Wannan me yake nunawa? Ko ku gane karatun ba? Eh? Ku gane sosai ba? Wani bai hure ne daga cikin Yahudawa, malamin Yahudawa ne, sai ce mu a littafinmu akwai inda aka ce Allah subhanahu wataala zai ɗau sammai isa sa ɗan yatsa, ɗan yatsansa shi Allah. Isau ƙasa isa ta ɗan yatsansa, ya ɗau bishiyoyi isa ɗan yatsansa, ya ɗau ƙasa, in an ce a trap, turɓaya da sauran abin da ya shafi isa ɗan yatsa ɗaya, sauran halittu isa ɗan yatsa ɗaya. Sai ce anal malik, ni ne mai mulki, ni ne mamallaki. Yana gama faɗin haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fashe da dariya. Me yake nuna wannan?
Ya nuna masa ilhama su gane wannan abu, an ganar da shi kafin yi ma abu.
Ai ba ilhama ba ce, ya karanta a Taura. Sai ka to ba ilhama zaka ce ba.
Na'am, a shi manzo Allah ce an nuna masa, an nuna masa wahayi.
Sai ka ce tabbas ya Annabi ya tabbatar da wannan magana tasa. Ba Yahude ne, arne ne ba Yahude, arnan ma ba Yahuda. Yana faɗin haka sai Annabi fashe dariya. Dan abin da nake son kawo mana wannan, dan ku ƙara gane cewa bayan Iblis ma Yahuda ma suna zuwa da gaskiya, Annabi tabbatar sai ya saka dariya har sai da hakoransa na gaba suka fito. Sai kawai karanta wa ma qadarul haqqa qadari wal ardu jami'an qabdatu yawm al qiyamah was samawati maqwiyatun bi yamini. Gaba ɗaya ƙasa da kuma Allah yana tattare su a hannunsa da dama. Haka sai tabbatar da wannan magana ai haka take. Hadisi na cikin Bukhari da Muslim.
Sannan ya nuna cewa aljanu suna iya kama da mutane, suna iya kama da mutane. Ya nuna cewa suna cin abincin mutane. Ya nuna su malamai har suna cewa da wannan kenan ana iya ɗauke haddi a lokacin da ake cikin tsananin yunwa. Duk da wasu malamai sun ce a ai dan bai kai maganar abin da yasa ta bai kai haddin a yanke masa hannu ba ne, amma wasu malamai suna ganin in ana tsananin yunwa ana yi ɗauke haddi da wannan hadisi. Kama da mantin shi aljani ba abin da ba aljanu ba abin da ba sa kama da abu, ko su kama da mutane ko su kama da ƙwarika ko macizai da sauransu. Musamman maciji yawanci su hatta na gida, duk da shi an ga maciji a gida ba a kashe shi, sai dai a gaba shi da Allah. Kwana uku ana haɗa shi da Allah, in kai imani da Allah da ranar ƙarshe ka bar gidan nan. Eh? Za a kulle ɗaki. Sai dai kawai akwai macizai biyu, al'abtar mai gajeriyar wutsiya da wani mai zane a baya, shi manzo Allah ce in an gan shi a kashe shi. Irin waɗannan suna makantar da mutane da sauransu. Ai kamar yadda ba a kashe maciji an gan shi a gida kai tsaye. Wata rana an ce wani mutum yayi hadisi ne sahihi, yayi amarya, ya tafi zai tare, sai ta da amarya ƙofar ɗaki, ƙofar gida a tsaye. Lafiya? Ce maciji ne akan gado. Kai gadon amarya ga maciji. Yanzu kai ne ya za ka yi? Kai ne angon, ga kato tarewa za ka shiga ɗakin amarya, ga ta ƙofar gida hankalinta a tashe, ta ce da kai maciji ne akan gada. Ka ga dai nan ba za ka bari ka ji kunya ba, duk yadda za a yi sai kawai sai je ya kashe macijin nan. Yana kashe shi ya mutu. Saboda sun ce aljani ne da ya kashe shi, sai su ma aljanai ƴan uwan suka tare suka kashe shi. Har an ce ba san wanda ya riga mutuwa ba tsakanin macijin da mutum. Saboda haka ba a san kashe maciji a gida an kai shi kai tsaye. Kuma alhamdulillah yanzu abubuwa sun sauƙi irin garin waɗannan abu.
Ana ko wani ƙaton maciji na unguwar tsoho ne.
Eh.
Baya yana jin magana. Aka yi masa magana yana jin magana.
Ai wannan ana so a rabu da alkama in dai ba an tabba sai a gama shi da Allah, in kai imani da Allah da ranar ƙarshe.
Amma an ga duk an ga an gama ya ƙi tafiya.
Ya ƙi tafiya?
Kuma in ya ga shi ga mutane zai wuce mutane a cikin gidan baya ruwa kowa komai.
Ba suna da ƙoƙari.
Kuma ƙaton gaske ne ba.
Ai irin wannan abin da ake in dai har an yi kwana uku an gama shi da Allah ya fice kashe shi ake. Saboda la'alla mugu ne.
Shi da
Eh? Ai shi wancan kawai da ganinsa shiga zai ɓata. Shi wancan kawai ya gani za a haɗa masa kashi, kuma ya haɗa masa kashi. Amarya ba tare ba kawai sai ga bari gwaza masa abin shi ma ya tsaya ya ce zai wannan ai za ta ga ragwantarsa. Kuma ran nan fa sai dai a bar gida. Kila ma tarewa amarci nan ba zai yi ba. Kawai sai ya kashe shi. Da shi kuma sai ya mutu.
Shi ba da ƙarƙashin wani hadisi da za mu iya fahimtar kawai da aka yi ta wa dukiyar al'umma. Mali, ina damar da kyakkyawan niyya ne ta sarrafi.
Shi ya yi tasarrufi da ita?
To amma ya kama wanda ya zo zai ci zai yi ba ya ƙyale shi a tafi.
Oh, a to ai ba tasarrufi da ita yi ba. Shi tausayi ne ya kama shi, kuma ya san yanayi da ake ciki. Saboda haka babu laifi, sai dai ka ce babu laifi idan irin wannan aka kama, ai shi sa na ce sun kawo fatawar ana fasa yankewa ɓarawo hannu idan ana cikin masifar yunwa in ya saci abinci. Ai tausayin nasa da iji shi sa ya ƙyale shi. Saboda haka idan ma yanzu misali wancan fatawa ta malamai ko fahimta ta malamai ta wanzu, idan aka ana cikin tsananin yunwa da wahala aka kama ɓarawo in dai abinci ya sata ba sai ya ƙyale shi saboda yanayi da yake ciki. Sai ka ce ba, amma ba shi ita sarfi da kansa ba, ai ba kansa ya sarrafawa.
Ya ba da dama.
To ai shugabanci aka bashi. Kuma ga wannan abin nan, kuma kaga annabi bai zarge shi ba. Bai zarge shi akan dan me ka ji tausayin sa ba, eh, kaga kenan da kansa ya amfana. Aka ƙyale shi ya ce na ɗiba ni ma. Aka ƙyale shi ne sai kawo taka magana. Ina ganin mu tsaya a nan. Abinda Allah subhanahu wataala ya sa muka daidai, Allah ka yarda da shi, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.